العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka, muna kawo ma al'umma bayanai da suka shafi lafiyansu, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. So da yawa mutane kan yi fama da rashin lafiya daban-daban, kuma suna da wato belief, wato akwai abubuwa da suka yarda da shi da kuma yadda suke kallon wato rashin lafiya da yake aukuwa da su. To a yau a wannan taƙaitaccen shirin za mu kawo bayanin menene rashin lafiya ko cuta da yake kama mutane a mahangan musulunci. Alal haƙiƙa malamai magabata sun yi rubuce-rubuce a kan wato rashin lafiya da ake yi da kuma cututtuka da mutane ke kamuwa da shi. Sun yi bayanin yadda addinin musulunci ke kallon wa'innan. A farko suna dogaro ne da ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda ke nuna cewa tabbas rashin lafiya jarabawa ce daga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un. Kuma ita rayuwan kanta ma jarabawa ce. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To don haka ita rayuwa jarabawa ce, kuma Allah ya ce zai jarabce mu da abu mara kyau da abu kuma mai kyau. Don haka lalura Allah ne ke ƙaddara ma mutum ya kamu da rashin lafiya. Duk da cewa akwai asbab, akwai dalilai, kuma yana da muhimmanci mu kiyaye dalilan na kamuwa da rashin lafiya, amma asalinta Allah ne ke jarabtan bawa. Don haka idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, gare shi ya kamata ka koma domin ka samu waraka. Kuma ita wannan rashin lafiyan da Allah ya halitta ake jarabtan bayin shi da shi, idan ka haƙura ka jajirce ka dogara ga Allah baka fara yin abubuwa na aikata saɓo ba, to za ka samu ladan wannan rashin lafiya da kai, Allah zai baka lada. Allah ta'ala yana cewa wa basharar sabirin allazina iza asabahum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa ai bushara da masu haƙuri wa'inda idan wata musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito, gare shi za mu koma. Kenan in baka da lafiya, idan ka dogara ga Allah ka yi haƙuri, to rashin lafiyan zai iya zama maka wato kafara. Ya zo a hadisi cewa idan mumini baya da lafiya, to duk ayyukan kirki da yake yi a da za a ci gaba da rubuta masa wannan lada na aikin kirki da yake yi. Sannan har wa yau rashin lafiya yana zama kafara na zunuban da ka aikata, ba a matsayin revenge ba. In Allah ya jarabce ka da rashin, na'am, akwai laifuka da zunuban da za su iya suke haddasa mana rashin lafiya. Akwai kurakuran da muke yi, akwai zunuban da muke aikata wanda ke haddasa rashin lafiya. Zunubi misali, mutum ne ya je zina ko ya je ya san wannan musulunci ya koyar da tsafta, cewa in za ka ci abinci ka kula da tsaftan kanka, kuma ya yi daidai da abin da masana lafiya suka ce in za ka ci abinci ka wanke hannu misali, ka riƙa kula da tsaftan jikinka, ka riƙa kula da tsaftan suturanka, wasu ya baka fatahir.
Duk musulunci ya kawo wannan, sai mutum ya ƙi aikata wa'innan umarcin na kula da tsafta da environmental health, da wato kula da wato tsaftan inda kake, sai ka ƙin amfani da wannan, kaga za ka iya kamuwa da cututtuka. Sannan musulunci ya ce kada ka yi zina, kar ka riƙa bin matan mutane da yaran mutane. Idan ka je ka aikata za a iya kamuwa da wasu cututtukan, misali sexual transmitted diseases, cututtuka da ake kamuwa da ita ta hanyar jima'i. Kaga ta hanyar saɓo ne, ka saɓa ma Allah ne, shi yasa ka kamu da wa'innan cututtukan. Dalilan yin laihi ko kuskure, ma'ana ga koyarwar musulunci ka ajiye shi kai wani abu daban, zai iya sa ka kamu da cututtuka. To idan ka kamu da cutan ba Allah ya yi ramuwa ba ne, a'a, wata dama ce aka baka. Na farko a yafe ma kurakuranka, na biyu ka gane kurakuranka, ka daina aikatawa, ka tuba ga Allah saboda ka zama ka samu kyakkyawan ƙarshe. Akwai bayanai sosai da suka shafi yadda musulunci take kallon rashin lafiya, wato rashin lafiya a mahangan musulunci, amma saboda kada bidiyon ya yi tsawo za mu sa aya a nan, sai kuma wani lokaci za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan shirye-shiryen waɗanda suke ɗauke da ilimtarwa tare da faɗakarwa. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services domin samun bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Domin samun shirye-shiryenmu, idan kuna bibiyan mu a YouTube, ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, hakan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ku kuna bibiyan Facebook page ɗinmu ne, ku danna following, wato ku riƙa bin mu. In kun danna following, idan muka shiri za a sanar da ku, kuma ku riƙa danna like da comment. Haka waɗanda suke bibiyan mu a TikTok. A nan za mu sa aya, sai a wani shiri na gaba za ku je mu kuma da wasu sabbin shirye-shiryen. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.